بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 15 ga Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 6 ga watan 4, shekara ta 2023. Za mu karanta aya ta 57 zuwa aya ta 58, suratul Ahzabi, a yau insha Allah. Kuma karatunmu yana ɗauke da bayani akan matakai na hurumi. Hurumi yana da matakai a karantarwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mataki na farko ya ce, innal ladhina yu'zuna Allah.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Wa a'adda lahum.
وأعد لهم عذابا مهينا.
Innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, lallai waɗanda suke ɓacin Allah da manzonsa, la'anahumullahu, Allah ya la'ance su, fi duniya wal akhirah, nan duniya da kuma lahira. Idan aka ce Allah ya la'ance su, ana nufin Allah ya tsine musu. Mecece ma'anar tsinuwa? Aba'adahumullahu min rahmatihi fi dunya wal akhirah, wato Allah ya nisantar da su daga rahamarsa ta duniya da kuma lahira. Wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya musu tattalin wani azaba na wulakanci. Allah ya kare mu. Waɗanda ke ɓacin Allah da manzonsa. Wannan aya ita ke tabbatar da matakin hurumi na farko. Matakin hurumi na farko shine matakin da ya ɗauki hurumin Allah da na manzon Allah. To idan ana magana akwai wani hurumi, babu hurumin da ya fi wannan girma. Abubuwa guda biyu za mu lura da su. Na farko, Allah ya daraja, Allah ya ɗaukaka darajar Annabi Muhammad. Babu shakka. Rashin sanin wannan ƙa'ida shi yasa kafirai suke mamaki game da musulmi. Su kafirai suna mamaki idan an taɓa annabi, za su ga hankalin musulmi ya tashi. Ba su san dalili ba. Dalili, saboda a karantarwan Allah, da hurumin Allah da hurumin annabi guda ɗaya ne. Hurumin Allah da na manzon Allah guda ɗaya ne. Wannan ayar ta haɗa su. Wannan shi ya ɗaukaka darajar manzon Allah. Ba shakka Annabi Muhammad mutum ne, amma abin da zai gwada maka darajar manzanni, ba ma shi kaɗai ba, duka annabawa, duka annabawa. Akwai bambanci tsakanin darajar annabi da mutum kawai. Duk wani musulmi ya san da wannan. Saboda me? Saboda hurumin annabi da hurumin Allah guda ɗaya ne. Kuma wannan hankalinka ma zai iya ganewa, saboda mutane ba su san Allah ba sai ta hanyar annabi. Saboda haka idan har mutane suka iya tozarta wannan annabin, to babu shakka za su iya tozarta Allah. Saboda dama Allah ba a san shi ba sai ta hanyar annabi. To sai Allah ya ɗauki hurumin annabin da nashi ya sa ya zama ɗaya. In ka taɓa annabi, kamar ka taɓa shi ne. Allah ya samu gane. Duk wanda ya taɓa manzo, to fa tamfar ya taɓa Allah ne. Shi yasa kaga nan gurin sai Allah ya ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke ɓacin Allah su ɓaci manzonsa. Kaga an haɗa hurumin manzo da na Allah a wuri guda. Saboda haka sai Allah ya ba su hukunci ɗaya, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya ɓaci Allah ya ɓaci manzonsa, wannan mutumin Allah ya tsine mar a nan duniya da lahira. Allah ka tsare mu. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wajibi ne mu bambanta kalma ta al'aza da kuma abbararu. Dole ne mu bambanta su. Al'aza mumkin lillahi wa rusulihi. Shi abinda ake cewa al'aza yana ɗaukan ma'anar cutarwa haƙiƙa, yana ɗaukan ma'anar cutarwa, kuma asalin ma'anarsa wato shine ɓaci. Wannan yana iya tabbata ga Allah, ana iya ɓaci ga Allah, a yi ɓaci ga manzon Allah, wato ana iya ɓatanci gare su. To da kana iya ɗaukansa a matsayin cutarwa, amma hakika ba daidai ba ne a fassara wannan kalma da cewa cutarwa ce.
Wannan yana tabbata ga Allah saboda an samu hadisai daga manzon Allah. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Allah ta'ala, kaga alhadisul qudusi kenan, Allah Maɗaukaki yana cewa, yu'zini Ibnu Adam, ɗan adam yana ɓaci na, yana ɓatanci gare ni. Kaga ba za ka ce ɗan adam yana cutar da ni ba, ba za ka fassara shi a haka ba. Allah Maɗaukaki ya ce yu'zini Ibnu Adam, ɗan adam yana ɓaci na, ɗan adam yana ɓatanci gare ni, shine yu'zini, kalmar al'aza. Me yake nufi da ɗan adam yana ɓaci ga Allah? Sai Allah ya fassara abin da kansa, ya ce ya subbu dahara, saboda yana zagin zamani. Ɗan adam yakan zagi zamani. Wa ana daharu, sai Allah Maɗaukaki ya ce kuma ni ne asalin zamani, musabbabinsa. Uqallibu, ya ce biyadil amra, biyadil amru, al'amari gaba ɗaya na duniya a hannuna yake. Uqallibu lailahu wa naharahu, ni nake jujjuya dare na zamani, kuma ni nake jujjuya yini na zamani. To kaga kenan al'amura gaba ɗaya hannun Allah suke. To idan ka zagi zamani, Allah Maɗaukaki ya ce ka yi ɓatanci gare shi, amma ba za ka ce ka cutar da ni ba. A'a, kuskure ne. Hadisin nan yana Sahih Bukhari, yana tafsir Suratul Jasiya a wurare daban-daban, hadisi na 4826, 6181. Hakanan babu la tasubbu dahara, hadisi na 6181, la tasubbu dahara. Kaga yana kitabu tafsir, yana babu la tasubbu dahara, kuma yana babu qaulin nabi, qaulillahi ta'ala yuriduna an yubaddilu kalam Allah, yana fassara ayar Suratul Fath, yana hadisi na 7491. Hadisin ya zo a Sahih Bukhari wurare daban-daban. Kaga Allah Maɗaukaki ya ce yu'zini Ibnu Adam, ɗan adam yana ɓaci gare ni, yana ɓaci gare ni, amma ba za ka ce ɗan adam yana cutar da ni ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce ba yadda za a yi a cutar da shi, ya kawar da yiwuwar cutarwa makansa, ya kawar da shi. Wannan a cikin Alkur'ani, kuma ya zo a hadisin manzon Allah. Alkur'ani yana Suratu Ali Imran, aya ta 176: wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Allah ya ce, ya kai Muhammad, kada mutanen da suke sauran sauri gaggawan shiga kafirci, kada waɗannan mutane su ɓata maka rai. Ne Allah ya ce, innahum lan yadurru Allah shay'an, ba za su taɓa iya cutar da Allah ba. Allah ya ce lan yadurru Allah shay'an. Kaga kenan Allah ya kawar da yiwuwar a iya cutar da shi. Saboda haka cutar da Allah abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wannan ta Alqur'ani kenan. In ka dawo ta hadisin al-Imam Muslim, al-hadisul Qudsi, yana babu tahrimiz zulmi, hadisin Abu Zar al-Ghifari, hadisi mai dan tsawo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu barri, ba za ku iya cutar da ni ba, fatadurruni, bare ku cutar da ni, walan tablughu naf'i, kuma ba za ku iya isa ga amfanar da ni ba, fatanfa'uni, bare ku iya amfanar da ni. Kaga ya nuna babu wanda zai iya cutar da Allah, kuma babu wanda zai iya amfanar da Allah, babu. Allah ya kawar da yiwuwar cutarwa gare shi ta sashin hadisin manzon Allah, kuma ya zo ta sashin Alkur'ani. Allah ya tabbatar da bayyuwa a cutar da shi, amma ya tabbatar da akwai abin da ake iya yi masa, shine al'aza. Al'aza ba cutarwa ba ne, domin idan ka ce cutarwa, dama can Allah ya ce ba za a iya yi ba. Amma al'aza ya tabbatar yana yiwuwa.
Kamar wannan aya da muka karanta, innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke ɓacin Allah, suke ɓacin manzon Allah. Kaga ba za ka ce suna cutar da Allah da manzo ba, saboda cutarwa Allah ya tabbatar ba zai yi gare shi ba, ya riga ya tabbatar da wannan, amma akwai ɓaci. To wannan ya zo ta bayanin malaman tauhidi sosai. Malaman tauhidi sun yi ƙoƙarin bambanta kalmomin nan guda biyu saboda mu ba ma kowace kalma hakkinta, yanda annabi ya faɗa da yanda Allah Maɗaukaki ya faɗa, abinda annabi ya kore da kuma abinda Allah ya kore. Don in baka bambanta su ba, babu shakka za a yi kuskure. Abinda Allah ya ce ba zai yi gare shi ba, ka tabbatar zai yi. Don ya ce innahum lan yadurru Allah shay'an, kafirai ba za su taɓa iya cutar da Allah ba. Ba ma kafirai ba, babu wanda ya isa ya cutar da Allah. Wannan zaka ga sharhinsa a littafin Alƙaulul Mufid, sharhin Fathul Majid na Ibn al-Usaymin, a juz'i na 2, shafi na 241. Haka ma a littafin fatawarsa, fatawar Ibn Usaymin, Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujallad na 10, shafin 827, ya ce fal'aziyyatu lillahi sabitatun, cewa za a iya ɓacin Allah, wannan gaskiya ne. Allah da kansa ya faɗa za a iya ɓacinsa. Innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke ɓacin Allah, suke ɓacin manzon Allah, kaga Allah ya yarda kenan za a iya ɓacinsa. To sai Ibn al-Uthaymin ya ce wa yajibu alaina isbatuha, dole ne mu tabbatar da wannan ga Allah, dole ne, li'anna Allah asbataha li nafsihi, saboda Allah ya tabbatar ana iya ɓacin sa. Falasna a'lamu min Allah bihi billah, ba mu fi Allah sanin kansa ba, Allah ya san kansa fiye da mu. Saboda haka abinda Allah ya tabbatar mana game da kansa dole mu yarda. Walakin na laysat ka adiyatul makhluq, sai dai bacin yanda yake ga Allah ba haka yake ga mutane ba. Bacin yanda yake kasancewa ga Allah ba haka yake kasancewa ga mutane ba. Ta sashin Allah kenan, amma ta sashin mutane ɓaci iri guda ne. Saboda me? Saboda Allah da kansa ya faɗa ya ce ya subbu dahara, idan ɗan adam ya zagi lokaci to ya yi ɓatanci ga Allah. Ashe kaga ta gefenka ɓatanci iri guda ne. Ana yin ɓatanci ga Allah, a yi ɓatanci ga Annabi Muhammad, ɓatanci iri guda. Amma ta gefen Allah wannan ɓacin ba a kamanta shi da yadda yake kasancewa ta gefen mu, ba a daidaitawa. Mai dalili? Saboda wannan ka'ida ta aya ta 11 ta Suratu Shura, laisa kamislihi shay'un, shi Allah ba a kamanta shi da komi. Saboda haka idan aka ce ana iya bacin annabi, ana iya bacin Allah, to yanda bacin yake ga Allah ba mu sani ba, amma lallai Allah ya tabbatar ana iya yi. Saboda haka dole ne mu tabbatar da wannan. To kuma ya zo a littafin Ibn Taymiyya, Asarimul Maslul, Asarimul Maslul, littafin da ya rubuta akan matsalar ta shafi zagin manzon Allah, zagin manzon Allah. Shi yasa idan ka dubi wannan littafin, abinda Ibn Taymiyya yake faɗa, shi hurumin annabi ba ɗaya yake da hurumin mutane ba. Hurumin annabi yana daidai da hurumin Allah. Saboda haka yasa taɓa shi daban ne akan taɓa wani mutum a duniya. Taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai yake kamar taɓa sauran mutane ba. Kuma ba shi kaɗai ba, duka manzannin Allah suna da wannan martaba. Yana cewa asabbu, kalmar zagi, domin wannan kalmar Allah da kansa ya faɗa. Idan ka zagi Allah ka yi ɓaci gare shi, idan ka zagi Annabi Muhammad ka yi ɓaci ga Annabi Muhammad. Don ya kawo kalmar asabbu shi kansa Allah. Saboda haka sai Ibn Taymiyya ya ce asabbu min adallahi wa rasulihi bittifaqil muslimin. Duk musulmai sun yadda idan ka zagi Allah, idan ka zagi Annabi Muhammad, babu shakka ka yi ɓaci gare su.
Ka yi ɓatanci ga Allah, ka yi ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan aka ce ina hukuncin kafa? Don haka in ka dubi ayan nan da ita Allah ya fara magana, hurumi na farko shine hurumin Allah da na manzon Allah. Duk mutumin da ya ɓaci Allah, ya ɓaci manzon Allah, la'anahumullahu fi dunya wal akhirah, Allah ya tsine musu albarka. Duk wanda zai iya ɓacin Allah, ya ɓaci ga manzon Allah, wannan mutumin tsinanne ne, Allah ya kare mu. To saboda haka in ka dawo ta hukunci, sai Ibn Taymiya ya ba da misali da hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, yana babu qatl Ka'ab bin al-Ashraf. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim ya yi masa, ya kawo hadisi labarin wani Bayahude ana kiransa Ka'ab bin al-Ashraf, tagutul Yahud. Shine hadisi na 1730, labarin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Hadisin ingantacce ne babu shakka. Jabir ya ce akwai ranar da manzon Allah ya ce masahabbai, man li Ka'ab bin al-Ashrafi, wa zai min maganin Ka'ab bin al-Ashraf? In ji manzon Allah. Ana zaune ya ce masahabbai, wa zai yi min maganin Ka'ab bin al-Ashraf? Sai manzon Allah ya ce fa innahu qad azallaha wa rasulahu, saboda Ka'ab bin Ashraf ya yi ɓaci ga Allah kuma ya yi ɓaci ga manzon Allah. So kaga annabi ya ba da wannan hurumin, akan wannan hurumi manzon Allah ya ba da hukunci, wa zai min maganinsa? Nan take akwai takwaran annabi, akwai takwaran manzon Allah da ake kiransa Muhammad bin Maslama. Wannan wani sahabi ne mutumin Madina. Ya ce ana, ni zan maka maganinsa ya Rasulallah. To sai ya yi tambaya, saboda maganar manzon Allah ba ta zo da bayani a fili ba, don abin da annabi ya ce mal li Ka'ab ibn al-Ashraf, waye zai yi min maganin Ka'ab bin al-Ashraf? Saboda haka sai ta manzon Allah ya ce kana nufin a kashe shi? Sai manzon Allah ya ce na'am, kware kuwa. Kaga kenan annabi ya ba da wannan hukunci. Wannan labarin baya ga cewar yana Sahihu Muslim, kuma babi guda al-Imam Muslim ya masa, shine Ka'ab bin al-Ashraf, kuma yana Sahihu al-Bukhari, babu rahani silahi, hadisi na 2510. A dalilin wannan mutumin Allah maɗaukaki ya saukar da aya ta 186. Shi wannan ba Yahudan da manzon Allah ya ce wa zai je ya masa maganin shi, a dalilinsa Allah ya saukar da wannan aya ta suratu Ali Imrana, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Allah ya ce lalle za a muku jarabawa ta jikinku, za a yi muku jarabawa ta dukiyarku. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Wannan alkawarin Allah ne. Duk inda musulmi yake zauna da shiri zai ga jarabawan Allah. Za ka ga jarabawa ta dukiyarka, za ka ga jarabawa a jikinka. Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, babu abin da Allah ya ɓoye. Saboda haka in jarabawa ta same ka, ka zauna da shirin dama alkawarin Allah ne. Allah ka mana da sauƙi. Allah ya ce lallai za ku gani, saboda sai ya jaraba imanin musulmi kowaye. Za a jaraba ka ta dukiya, a jaraba ka ta ranka. To sai Allah ya ce bai tsaya nan ba, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Waɗanda aka ba su littafi kafin zuwan ku, shine Yahudu da Nasara, za ku riƙa jin maganganun banza daga wurinsu. Wa min alladhina asharaku, haka nan ma kafirai za ku riƙa jin azan kasira, ɓatanci mai yawa. Kaga sai Allah ya ce la tasma'unna, sai ce al'aza. Kaga sai ya fassara abin da Allah ya faɗa, ma'anar al'aza shine zagin Allah da kuma zagin manzon Allah. Saboda ai kaga cutarwa ce wanda ake jinta da kunne, ashe magana ce. Saboda haka cutarwa ta gefen magana, wannan shi ake ce ma al'aza a larabcin Alkur'ani. Kuma Alkur'ani ya nuna mana al'aza din yakan ɗauki ma'anar cutarwan jiki, babu shakka. Amma dai abin da ya bambanta waɗannan kalmomi guda biyu saboda danganta su ga Allah da manzon Allah.
Kaga kenan yana nuna cewar idan mutum ya zagi Allah, idan mutum ya zagi Annabi Muhammad, babu shakka ya yi ɓaci gare su, ya yi ɓatanci. Wannan shi ake ce ma al'aza. In ka dubi Fathul Bari, mujallar na 7, shafi na 337, Ibn Hajar ya ƙirga dalilai, dalilai sun kai kamar guda huɗu waɗanda suka sa Annabi ya ce a je a kashe wannan kafirin. Dalilai sun kai guda huɗu. Na ɗaya, akwai riwayar Jabir, a lokacin da manzon Allah ya ce wa zai kashe Ka'ab bin al-Ashraf, sai manzon Allah ya bayyana dalili, ya ce faqad azana bi sha'rihi, faqad azana bi shi'rihi. Manzon Allah ya ce saboda ya yi ɓatanci gare mu ta hanyar waƙansa. Saboda haka mawaƙi ne Bayahude, Bayahude ne mawaƙi, ya iya waƙa kuma ya samu karɓuwa. Saboda haka sai ya zagi Allah, ya zagi Annabi Muhammad. To kaga kuma yadda abin ya taho kenan a cikin Alƙur'ani. Ay faqad azana bi shi'rihi, manzon Allah ya ce saboda ya ɓata mu ta hanyar waƙarsa, wa qawwal mushrikina, kuma ya ba mu kafirai ƙarfi. Kaga kenan rayuwarsa ta zama barazana ga musulmai. Wannan shi ya tabbatar da me dalilin da ya sa Annabi ya ce a kashe shi, saboda me? Ya yi ɓatanci ga Allah, ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad. Me ma'anar ɓatanci? Manzon Allah ya ce saboda ya zagi Annabi, ya zagi Allah. So kaga zagin Allah da zagin manzon Allah mai hukuncin su? Na biyu, anna Ka'ab ibn al-Ashrafi, shi wannan kafiri ya tafi Makka musamman, fahalafahum inda astaril Ka'aba, ya haɗa kai da mutanen Makka kuma ya kai ga rantsuwa gare su a labulan Ka'aba, don ana daraja ɗakin Ka'aba. Don rantsuwar da za ka yi a jikin Ka'aba babban rantsuwa ce. Saboda haka a jikin Ka'aba ya yi rantsuwa, ya ce ya ba da haɗin kai ga mutanen Makka. Lokacin nan kuma Annabi ya yi alkawarin zaman lafiya da mutanen Madina, kuma hatta Yahudawan duka an yi alkawarin zaman lafiya da su. Kaga a nan na ƙabal ahda, ya warware alkawarin zaman lafiya a tsakaninsa da manzon Allah. Saboda haka yasa Annabi ya ce faqad azana bi shi'rihi wa qawwal mushrikina. Qawwal mushrikin, ya ƙarfafa wa kafirai, baya ga cewar kuma akwai alkawarin zaman lafiya a tsakanin jama'arsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai na huɗu, wa annahu sana'a ta'aman wa wata'a jama'atan min al-yahud. Ya taɓa shirin kisan Annabi Muhammad, shi wannan ba Yahudi. Wato laifukan da ya suna da yawa. Ai idan ka ga Annabi ya hukunta kisa ga wani, to wallahi ka tabbata babu ɗan adam da zai iya haƙuri irin na manzon Allah, babu, saboda shi ne maƙuran haƙuri. Da zaran ka ji an ce Annabi ya hukunta kisa ga wani, to kar ma ka yi tunanin wannan mutumin bai laifi ba. Kar ma ka yi wannan tunani, saboda tunanin yana gwada maka rashin adalcin manzon Allah. Idan har mutum zai suranta wannan a zuciyarsa, ba musulmi ba ne. Allah ya kare mu. Wato wannan kafiri ya shirya abincin liyafa, abinci na liyafa. Abincin liyafa ana kiransa abincin walima. Ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Annabi, ina so zan yi abinci na liyafa na girmama ka a unguwarmu. Saboda ka sai shiri da wasu Yahudawa, idan Muhammadu ya zo, aka shirya ƙattai Yahudawa waɗanda za su buge manzon Allah. Fa'iza hadara fataku alai. Saboda haka da zaran Annabi ya taho, sai su auka wa manzon Allah da sara da suka. Sun da'ahu, sannan sai ya aika, bayan an gama shiri sai ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah yana daraja gayyata ko da ta kafiri ce. Saboda haka sai manzon Allah ya tafi. Manzon Allah sai ya tafi, faja'a wa ma'ahu ba'd ashabihi, ya taho akwai wasu sahabbansa. Amma hikimar Allah, Allah bai sanar da shi ba sai da manzon Allah ya riga ya je. Da Annabi ya riga ya tafi, fa'alamahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya taho, ya sauko. Yana zuwa Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga irin shirin da suka yi maka, don haka ka tashi. Manzon Allah sai ya tashi. Da ya tashi, fasa tarahu Jibril. Wanda ya ba wa Annabi kariya a wannan ranar shine mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya kare manzon Allah da fuffukensa. To abin da ya faru, su tun da mala'ika Jibrilu ya sa fuffukensa ya kare manzon Allah, ai kaga idan ɗan adam bai iya maganinsa. Ai ko aljani ne ya baka kariya, mutum ba zai ganka ba, bare mala'ika. Mala'ika ya ba da kariya ga manzon Allah. Saboda haka Yahudawa gaba ɗaya suka ga Annabi ya ɓace. Su sun ɗauka ya ɓace ne. A'a, mala'ika ne ya ba shi kariya. Sun neme shi, faƙaduhu, suka rasa shi. Tafarraku, aka yi ta neman Annabi a unguwan, ba a gani ba. Suna gani kamar an ɗauke manzon. A'a, manzon Allah tafiyarsa yayi a ƙasa, amma mala'ika na kare shi, ba kuma mai ganinsa. Har ya dawo Madina. Yana dawowa Madina, ya taho majalisi, shine sai manzon Allah ya ce, man yantadib liqatli Ka'ab ibn al-Ashraf, wa zai yi ƙoƙari ya kashe Ka'ab bin al-Ashraf? Kaga kenan babu mutumin da ya isa yi tunanin manzon Allah bai adalci ba, dan abin da aka yi ƙoƙarin yi gare shi kenan. An yi ƙoƙarin mummunan kisa gare shi, kisan gilla. Saboda haka sai Allah, sai Annabi ya hukunta wannan. Kuma a lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, Muhammad bin Maslama da ya ce ni ne, don Annabi yana faɗa, Muhammad bin Maslama ya ce ni ne, an gama ya Rasulallah. Kuma babu shakka ba ko ɗauki lokaci ba sun kashe wannan ba Yahudan. To shine Ibn Hajar ya ce in ka dubi labarai sun nuna cewa dalilai da yawa suka sa Annabi ya hukunta kisa ga wannan mutumi, dalilai da yawa. Sai ce yumkin jam'u bi ta'addudil asbabi, muna iya cewa duka waɗannan dalilai su suka taru suka sa manzon Allah ya hukunta kisa a kan shi. To Ibn Sa'ad a labarinsa, littafinsa Tabaqatul Kubra, yake cewa wannan kisan ya auku ne a watan Rabiul Awwal a shekara ta 3 daga hijiran Annabi Muhammad. Kaga kenan farkon zuwan manzon Allah garin Madina. Annabi bai daɗe da rubuta alkawarin zaman lafiya da Yahudawa ba wannan abin ya faru. Saboda haka yasa hukuncin kisa ya tabbata akan wannan ba Yahudan. A littafin Fathul Bari, mujalla na 7, shafi na 337, shine Ibn Hajar ya ce fi qissati Ka'ab ibn al-Ashrafi, wannan labari na bayahudan nan shi yake nuna qatlul mu'ahadi idza sabba shari'a, a kashe kafirin da ake zaune a ƙasa guda da shi idan ya taɓa Allah ko ya taɓa manzon Allah. Kaga magana ta ƙare. Saboda haka sai a samu wani yana cewa ai Annabi bai taɓa hukunta kisa saboda an taɓa shi ba. Bai karanta addini ba ne, bai karanta tarihin musulunci ba ne. Babu shakka manzon Allah ya yi hukuncin kisa da kansa. Duk wanda ya taɓa Allah ya taɓa manzon Allah, hukuncin kisa ne a kan shi. Saboda me? Ita wannan ayan ta nuna mana hurumi na farko, hurumi mafi girma shine hurumin Allah da na manzon Allah. Wannan hurumi ɗaya ne. Duk wanda ya taɓa Allah ya taɓa manzon Allah, duk wanda ya taɓa manzon Allah ya taɓa Allah. Saboda haka Ibn Hajar yake cewa wannan labarin sai ya zama hujja. Kaga ai lokacin da Annabi ya taho garin Madina an yi alkawarin zaman lafiya da kafirai a rubuce: za mu zauna lafiya da ku, za ku zauna lafiya da mu, ba za ku taimaka ma waɗanda za su yaƙe mu ba, kaza kaza. Aka yi sharuɗa. Da wannan mutumin ya taka sharaɗi, saboda an yi alkawarin za a zauna lafiya ɗaya da shi, sai ya zagi Annabi Muhammad, bai isa ba. Saboda an yi alkawarin za a zauna ƙasa ɗaya da kai, sai ka zagi manzon Allah kuma ka kwana lafiya, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda ka dujja wannan alkawarin, manzon Allah ya ce ina wani wanda zai je ya kashe Ka'ab bin al-Ashraf? Kaga ai Annabi shi da kansa ya kulla alkawarin, kuma shi da kansa ya nemi wa zai yi kisan wannan bayahudan. Wannan ya nuna maka cewar idan ana zama ƙasa ɗaya da kafirai, ba su da ikon su zagi manzon Allah, ba su da iko. Kuma idan kafiri ya zagi manzon Allah saboda ana ƙasa ɗaya da shi, hukuncin me yake kansa? Hukuncin kisa.
Abu ne gashi na a fili yanda manzon Allah ya yi a zamaninsa. Saboda haka Ibnu Hajar ya faɗa, in ka dubi Fathul Bari, mujallar na 7, shafi na 337, yana cewa labarin wannan mutumin sai ya zama abin misali ga shari'a a kowace ƙasa, a kowane zamani. Kuma ba wai Ibnu Hajar ba, duk sahabban Annabi Muhammad, duk malaman sunna sun tabbatar kufur sabil mutatawil ala rasulillah idan kana musliman. A ce musulmi ya zagi manzon Allah, to babu shakka ya yi ridda. Da zaran mutum ya yi ɓaci ga Allah ko ya ɓaci ga manzon Allah, to wannan ya fita musulunci idan kana musliman. Wa alantiqadi ahdihi idan kana zimmiyan aw mu'ahadan. Idan kuwa ba musulmi ba ne, kafiri ne, amma ana zaune ƙasa ɗaya da shi, sai aka ji ya zagi annabi, to da sahabbai da tabi'ai abin da suka ce, zagin annabin nan da ya yi ya warware alkawarin zamansa lafiya da musulmi. Wannan zagin ya warware, saboda ba yadda za a yi ka taba Allah ko ka taba manzon Allah ka kwana lafiya a wajen musulmi, ba zai yiwu ba. Hurumin Allah da na manzon Allah sun hina kowa. To sannan hukuncin nan na kisa, wannan ya zo ga ittifaƙin malaman sunna, amma Ibn Taymiyya, wanda in ka dubi littafin Sarimul Maslul, shine yake cewa la tasqutu taubatuhu in taba, la tasqutu taubatuhu in tabal hadda. Wato yana nufin la tasqutu taubatuhu hadda, domin kafiri ya tuba bai kawar da wannan hukuncin ba, sai an kashe shi. Wato koda ya ce na tuba, wannan hukuncin kisa bai sauka ba. Wa kazalika in aslama, kuma misali da zai zagi manzon Allah, saboda haka sai ya ce na musulunta, eh to ba laifi, musuluncin ka ai wannan kuma kai da Allah ne, amma wancan zagin yana nan, saboda haka sai an kashe ka. Musuluntar kafiri bai kawar da haddi a kansa, tuban kafiri ba ta kawar da haddi kansa. Ai musuluncin yana ƙarƙashin tuba ne. Tun da kaga aka ce musuluntarsa ba ta kawar da haddi, kaga ya gwada cewar wato ko da tuba ya yi, wannan tubar ba za ta kawar da wannan haddin ba. Wa islamuhu in kanat, idan ma musuluntarsa gaskiya ne, tanfa'uhu fil akhirah, zai amfane shi ne a lahira, zai amfane shi ne a lahira. Amma la tusqitu anhu al hadda fi dunya, wannan musuluntan ba zai kawar da haddin ba, amma zai amfani kafiri a lahira. Saboda ka tuba tana da amfani. Kuma wannan ka'ida ce da duk malaman sunna sun yarda da ita. In ka dubi littafin Ashifa, littafin Alqadi Iyad, a juz'i na 2, shafi na 537, ya ce ajma'atil ummatu, duk malaman sunna sun yarda, al'ummar musulmai kai duka al'ummar annabi ta yarda akan cewa ala qatli mutanaqqisihi min almuslimin wa sabbihi, duk wanda ya naƙasa annabi, duk wanda ya zagi annabi, to wajibi ne hukuncin kisa ne a kansa. Wa hadha kulluhu ijma' bi ijma'il muslimin ulama. Alqadi Iyad ya ce wannan duk malaman sunna sun yarda cewa hukuncin kisa akan wanda ya taba annabi ko ya taba hurumin Allah, wannan ba abu ne sabo ba, wannan abu ne wanda yake sananne. Ajma'a awamu ahli ilmi ala anna man sabba nabiyya yuqtalu. Duk wanda ya zagi annabi, duk malaman sunna sun yadda za a kashe shi. Wa mimman qala, daga cikin malaman da suka faɗa akwai al-Imam Malik, al-Imam Layth, al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ishaq bin Rahawayh, wa kuma wannan ita ce masabar al-Imam Shafi'i. In ka dubi Fathul Bari, mujallal na 12, shafi na 281, Ibn Hajar ya kawo bayanin Alqadi Iyad. Kuma in ka dubi littafin Ashifa na ma za ka ga bayanin shi kansa Alqadi Iyad. Haka nan littafin Nailul Awtar na Imam Shaukani, juz'i na 9, shafi na 71. Saboda haka ya nuna mana cewar ana iya ɓacin Allah, ana iya ɓaci ga manzon Allah. Kuma Me ake nufi da ɓaci ga Allah da ɓaci ga manzon Allah? Zagi. Baya ga zagi, an sake samun wani hadisi daga manzon Allah, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa ahadun aw laisa shay'un asbara ala adhan sami'ahu min Allah. Ashe kaga kalmar al'aza batanci ne, wato batanci abin da ya shafi zagi, shi yasa aka ce sami'ahu. Annabi ya ce babu wanda ya kai Allah haƙuri akan ɓatancin da ake mar yana ji, ana yi ma Allah ɓatanci yana ji, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ji. Innahum la yad'una lahu waladan, suna ƙorafin Allah yana da ɗa. Wa innahu la yu'afihim, annabi ya ce amma duk da haka Allah sai ya ba su lafiya, wa yarzuquhum, kuma Allah ya ba su abinci. Saboda me? Saboda wato rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala suna ɓacinsa, suna zagi. Kaga kenan ka ce ma Allah yana da ɗa, da wanda ya zagi Allah duk ɗaya suke. Da wanda ya ce Allah yana da ɗa da wanda kuma ya zagi Allah matsayinsu guda. Shi yasa annabi ya ce babu wanda ke da haƙuri ala adan sami'ahu min Allah, babu wanda ya kai Allah haƙuri saboda cutarwa, kalmar cutarwa da ake faɗa da baki, Allah yana jin wannan kalma na ɓatanci, amma duk da haka Allah yana haƙuri yana ba su abinci. Akwai riwayar da ta zo don hadisi na yana Sahih Bukhari, Kitabu Tauhid, yana babu abin nan, kuma yana Sahihu Muslim, hadisi na muttafaqun alai. Akwai riwayar da ta zo la ahada, maimakon laisa ahadun, la ahada asbara ala adan yasma'uhu min Allah innahu yushraku bihi, ana shirka da Allah, amma duk da haka sai Allah ya ba da abinci ya ba da lafiya. Kaga kenan shirka ita ma batanci ne ga Allah subhanahu wata'ala. Da shirka da danganta ɗa ga Allah kamar zagin Allah ne. Wa innahu yu'afihim wa yadfa'u anhum, amma duk da haka Allah sai ya ba su lafiya ya ba su kariya. To saboda haka sai Ibnu Taymiyya yake cewa fa bayyana anna al-khalqa la yadurrunahu. Saboda haka in ka dubi ayoyin Alqur'ani, abin da Allah ya faɗa, mutane ba za su iya cutar da Allah ba. Abinda Allah ya faɗa da kansa, innal khalqa la yadurrunahu subhanahu bi kufrihim, saboda ana yin kafirci, wannan kafirci baya cutar da Allah. Lakin yu'zunahu tabaraka wa ta'ala, ba a iya cutar da Allah, amma ana iya ɓaci ga Allah. Idza sabau muqallibal umuri, idan aka waye gari mutane suna zagin zamani, ana zagin lokaci, to kamar ana zagin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Wa ja'alu lahu subhanahu waladan aw sharikan, idan mutane suka danganta ɗa ga Allah ko abokin tarayya, to kamar zagi suke ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka nan wa azaw rusulahu, mutane suna iya ɓatanci ga manzannin Allah, wa ibadahul mu'minin. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kaga mun ba da bayani game da hujjar da ta zo a littafin Ibn Usaymin, littafin amsa tambayoyinsa. Sannan kuma ga bayanin Ibn Taymiyyah, ga bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wanda ya zo a littafin As-Sawa'iqul Mursala alal Jahamiyyati wal Mu'attila, yana juz'i na 4. Laisa azahu subhanahu min jinsi al-adha al-hasilu lil makhluqin. Idan aka ce mutane na bacin Allah, to shi Allah Tabaraka wa ta'ala wannan ɓaci da ake mar ba kamar yadda mutane suke ji haka ɓacin yake zama ga Allah ba. Kama anna sukhtahu wa ghadabahu wa karahatahu, ai ya tabbata cewa Allah yana fusata, Allah yana ƙiyayya. To fushin Allah ba irin na mutane ba ne, laysat min jinsi malil makhluqin. Fushin Allah ba irin na mutane ba ne. Haka nan idan aka ce an ɓaci Allah, to yanda Allah yake samu wannan ɓacin ba irin yanda mutane ke samu ba ne.
Wannan Allah shi barwa kansa sani yadda yake tabbata. To don haka a nan abin da ake nufi da al'aza, duk wani abin da zai iya nuna raini ga Allah ko wulaƙanci gare shi da ƙasƙanta al'amarin Allah da na Annabi Muhammad, to wannan yana matsayin al'aza, yana matsayin al'aza. Saboda haka yasa kaga malamai a babin ridda, idan ana maganar ridda, sukan sa wanda ya taka alƙur'ani. Domin me? Taka alƙur'ani ai yana nuna raina maganar Allah ne. To raina maganar Allah ko kaman ɓaci ga Allah ne. Saboda haka yasa ake cewa in mutum ya taka alƙur'ani ko ya yi kaki ya tofa ma alƙur'ani ko ya yi wani abu na wulaƙanci ga manzon Allah, to duk yana ƙarƙashin hukuncin ridda, kuma yana jawo ma mutum tsinuwar Allah, kamar yadda muka karanta a wannan aya. Akwai misali da za mu bayar kamar yadda ya faru a garin Madina, wanda malamai suke amfani da shi kamar idan suna magana kan asbabun ridda, sababi da kan sa mutum ya yi ridda. Anas bin Malik ya ba da labari anna nabiya sallallahu alaihi wasallam ra'a nukhamatan fil qibla. Akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga an tofa kaki ta alƙibla, an tofa kaki ta alƙiblar masallaci. Fashakka zalika alai, wannan abu ya ɓata ran manzon Allah. Hatta ru'iya fi wajhihi, Anas ya ce duk wanda ya kalli fuskar Annabi zai ga alamar ɓacin rai. Saboda me? Saboda wani ya yi kaki ya tofa ta alƙiblar masallaci, ya yi kaki ya tofa ta alƙiblar masallaci. Anas ya ce faƙama, sai Annabi ya miƙe, fa hakkahu biyadihi, ya goge da hannunsa. Lokacin da Annabi ya goge sai ya ce inna ahadakum idza qama fi salatihi, idan ɗayanku ya tashi zai yi sallah, fa innahu yunaji rabbahu, to fa yana ganawa da Allah ne. Kaji abin da Annabi ya faɗa. Da zaran ka tsaya za ka yi sallah, to fa kamar kana ganawa ne da Allah. Ko kuma a wata riwaya da ya ce inna rabbahu bainahu wa bainal qibla. Manzon Allah ya ce shi Allah yana tsakaninka da alƙibla. Idan ka tashi za ka yi sallah, Allah yana tsakaninka da alƙibla. To sai Annabi ya ce fala yabzuqanna ahadukum qibala qiblatihi, idan mutum yana sallah kada yayi kaki ya tofa ta alƙiblarsa. Walakin amma babu laifi an yasarihi, idan mutum ya tofa ta hagunsa, au ta qadamaihi, ko ya jefa a ƙasan sawayensa. Da yake a zamanin Annabi masallaci babu shimfiɗa, masallaci ƙasa ne, saboda haka in ka ɗaga ƙafar ka kai kakin ka binne, wannan ba laifi. Kaga Annabi ya ce babu laifi ta wannan sashi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu hakkil buzaqi bil yadi min al masjidi, hadisin 397. Kaga a nan Annabi ya tabbatar da babu laifi don kayi kaki ka tofa ta hagu. Ashe kenan tofar da yawu ana sallah baya bata sallah. Don mutane da yawa sukan ɗauka tofi a sallah yana ɓata sallah. To gashi Annabi da kansa ya ce babu laifi ka yi tofin ta hagu, ko kai kana da hankici ka ciro. Wannan shine abin da ya fi dacewa a yau, tunda masallatanmu dukansu an yi shimfiɗa an gyara su, ba kamar inda masallatai suke a zamanin farko ba ne. Mafi dacewa shine ya zama akwai hankici aljihunka, saboda ka sai ka ciro hankicin ka yi kakin a ciki, ka naɗe ka mayar aljihunka. To kaga ba ka yi kaki ka tofa ta alƙibla ba. Wannan hadisin Anas kenan. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a busaqan fi jidaril qibla, wanda shi ma ya ba da labarin, tana yiwa ba labari ɗaya ba ne. Abdullahi bin Umar ya ce Annabi ya ga an yi kaki aka yaɓa shi a alƙiblar masallaci, fi jidaril masjid qibla, fa hakahu, saboda haka sai manzon Allah ya goge. Summa aqbala ala nasi, sai Annabi ya juyo ya tunkari mutane ya musu jawabi. Idza kana ahadukum yusalli, idan ɗayanku yana sallah, Fala yabsuq qabla qibala wajhihi, kada yayi tofi ta saitin fuskansa. Sai manzon Allah ya ce fa inna Allah qibala wajhihi, saboda Allah yana ta saitin fuskansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce saboda Allah yana ta saitin fuskarsa, saboda kar ka yi kaki ka tofa ta wannan gefe. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi an busaqi fil masjid, hadisi na 547. Akwai lafazi da ya taho na Abdullah bin Umar har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna Allah azza wa jalla qibala wajhihi idza salla. Wannan shi ya nuna duk sa'ilin da ka tsaya sallah, in ka tsaya za ka yi sallah, to Allah yana gabanka. Wa ya faɗa? Manzon Allah. Akwai riwayar da ta zo inna Allah subhanahu qibala wajhi ahadikum, lallai Allah mai tsarki yana ta gaban fuskar ɗayanku idza kana fi salati, idan yana cikin sallah, fala yatanakham ahadukum qibala wajhihi, kada waninku ya ƙaƙalo kaki ya tofa ta saitin fuskan shi, ba daidai ba ne. In kana fi salati, idan mutum yana cikin sallah. Manzon Allah ya ce inna Allah azza wa jalla muqbilun ala abdihi bi wajhihi, Allah yana fuskantar bawa da fuskarsa idan ka tsaya sallah, in kana fi salati. Akwai riwaya da yake cewa inna Allah azza wa jalla muqbilun ala abdihi bi wajhihi ma aqbala alai. Muddin kana kallon alƙibla idan kana sallah, baka juya fuskarka ba, baka yi waiwaye ba, to Allah yana saitin fuskarka. Fa'izal tafata, amma da zaran ka waiga fa, in sarrafa anhu, shikenan ka rabu da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai lafazin da ya zo idza qama ar-rajulu ila salati, idan mutum ya tsaya zai yi sallah, aqbala Allahu alaihi bi wajhi, sai Allah ya fuskanci mutum, sai Allah ya fuskanci mutum da fuskarsa. Fa'izal tafata, idan mutum ya waiga, a arada anhu, sai Allah ya kauda kai gare shi. Saboda haka Ibnu Abdul Barri yana daga cikin waɗanda Ibnu Hajar yake ba da misalin su a cikin Fathul Bari game da matsala ta tauhidi, yana juz'i na farko shafin 426, sai ya ce wa qad naza'a fihi ba'd al-mu'tazila al-qa'ilina bi anna Allah fi kulli makanin. To mutanen da ke cewa Allah yana ko ina, wannan hadisi sai ya zama martani gare su. Idan ka ce Allah yana ko ina, haza jahlun wadihun, li'anna fil hadis, wannan hadisin ingantacce ne. Manzon Allah ya ce ya baka damar yabzuqu tahta qadamihi, kai kaki ka tofa ta kafanka, amma bai baka damar kai kaki ka tofa ta gabanka ba. Manzon Allah ya ce saboda me? Saboda Allah yana nan. Ashe kaga Allah baya ta ƙasanka, Allah yana fuskarka idan kana sallah, yana fuskantar ka. Wa fihi naqdu ma asaluhu li anna an-nusus min al-ayati wal ahadith fi isbati istiwa'i rabbi subhanahu ala al-arshi bi zatihi. Don haka idan aka ce ma Allah ya tabbata a saman al'arshi da zatinsa, kaga wannan ya tabbata abu ne wanda yake gaskiya, ya samu ayoyi, ya samu hadisan manzon Allah. Shine gaskiya game da al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka tsaya sallafa, Allah yana ta gabanka, zaka ce da me? Da zatinsa har yanzu. To abin da ke faruwa, sai mutane na amfani da kwakwalwarsu don su hukunta al'amarin Allah, wanda kuma kuskure ne. Ah, an ce yana saman al'arshi, an ce kuma yanzu idan ka tsaya sallah yana gabanka. Eh, abin da yasa kake mamaki, saboda kana tunanin Allah kamar mutum ne. Shi kuwa ya ce laisa kamislihi shay'un, babu abin da yake kama da Allah. Abin da ya rage maka kawai shine idan an ce annabi ya ce, sai ka ce annabi ya yi gaskiya, ka kyala al'amarin ga Allah da manzonsa, shikenan. Amma kar ka koma aiki da tunani, ta ya za a ce yana saman al'arshi sannan kuma a ce yana gaban mutum? Ai Allah ba kamar ɗan adam ba ne. Ya ce kar ka ma kamanta shi. Amma idan shi ya faɗi magana, magana ta samu asali mai inganci, to ka gaskanta maganar Allah, domin ƙaryata ta idan shi ma ai shi ma jidali ne, shi ma fitina ne. Allah ya kare mu.
Abin da ya faru, akwai labarin da aka samu na As-Sa'ibu bin Khalladin al-Ansari. As-Sa'ibu bin Khalladin al-Ansari ya ce inna rajulan qaum amma qauman, aka samu wani limami a zamanin Annabi, fa basaqa fil qibla, sai yayi kaki ya tofa ta alqibla. Wa Rasulullahi yanzuru, kuma manzon Allah yana kallo abin ya faru. Faƙala Rasulullahi liqaumi hina faraga, bayan ya gama sallan, sai da Annabi ya bari ya gama sallah, sai ya ce wa jama'arsa, wannan mutumin la yusalli lakum, daga yau kare sake muku sallah. Saboda me? Ya ɓaci Allah, ya ɓaci manzon Allah, haka manzon Allah ya faɗa. Don abin da ya faru, fa'ara da ba'da zalika an yusalli lahum, ana nan sai gashi wata rana ya taho zai ba da sallah, mai yiwa ma bai san Annabi ya faɗa ba, bai san Annabi ya faɗa ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta wannan ganganci ne, ba kuskure ba ne, ganganci ne. Saboda idan aka ce kada a yi kaki a tofa ta alƙibla, abu ne wanda kowa ya sani, kowa ya sani. Idan ko har zai yi haka, kaga kenan ba amfanin ma a kira shi a me dalilinsa. Shi yasa manzon Allah ya gaya wa mutane ya ce kare sake ba ku sallah kawai, tunda bai san darajar alƙibla ba. To nan sai gashi lokacin sallah ya yi, ya yunkura zai ba da sallah, jama'a suka ce a'a, ba dai a masallacin nan ba, mana uhu, ba za ka ba mu sallah ba. Me na yi? Fa akhbaruhu bi qawli rasulillah, ai ranar kaza da ka ba da sallah Annabi yana kallon ka, saboda haka yasa da ka gama sai ya ce kar ka sake yi mana sallah. Wannan abun sai ya tada hankalinsa, sai ya taso. Fa zakara zalika li rasulillah, musamman ya zo majalisin manzon Allah da kansa, ya Rasulullah, ga abin da mutanen unguwarmu suke faɗa, sun ce wai ka ce kada in sake ba da sallah. Sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai na faɗa. Annabi ya ce innaka azaita Allah wa rasulahu, kai ka ɓaci Allah da manzonsa. Me yasa Annabi ya faɗi haka? Alhali kuma ɓacin ga Allah ne shi kaɗai, ɓacin ga Allah ne shi kaɗai. Idan ka tofa kaki ta alƙibla, kaga wannan ɓaci ne ga Allah ba ga manzon Allah ba. Amma Allah ya riga ya daidaita hurumin, saboda haka idan ka taɓa hakkin Allah sai manzon Allah ya ce ka ɓaci Allah, ka ɓaci manzon Allah. Idan ka taɓa hakkin manzon Allah sai manzon Allah ya ce ka ɓaci manzon Allah, ka ɓaci Allah, ka ɓaci manzon Allah. Saboda haka in ka taɓa Allah kamar ka taɓa manzanninsa ne, in ka taɓa manzannin Allah kamar ka taɓa Allah ne. Amsar da Annabi ya bashi, na'am, innaka azaita Allah wa rasulahu, ka yi ɓatanci ga Allah da manzonsa, saboda haka yasa ni ce kar a bi ka sallah. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 407. Kaga kenan Annabi ya taɓa cire liman a rayuwarsa. Ashe kenan ana iya cire limamai. Idan limami ba na ƙwarai ba ne ana iya cire shi. Wannan yana daga hujjar da Ibn Taymiyya ya bayar. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujalla na 5, shafin 101, ya ba da hujja da wannan labari. Ya ce ashe kenan mutumin da duk ya zama zai aikata abu na ƙasƙanci, abin da zai ƙasƙanta Allah ko ya ƙasƙanta darajar manzon Allah, ta wannan ana iya cire shi a limanci. Yake ba da misali da wanda za a samu limami ne amma yana shaye-shaye, wannan limami bai kamata a bar shi ba. Ya ce don in ka dubi abin da wancan ya yi, iyaka ya yi kaki ya tofa, kuma ba da niyyar ƙasƙanta Allah da manzo ba, amma saboda darajar hurumin Allah da hurumin manzon Allah, Annabi yake ganin ai ya kamata shugaban jama'a ya fi kowa sanin abin da ya dace da Allah da wanda bai dace da Allah da manzon shi ba. Idan ko har mutum zai zama liman amma ya jahilci wannan, to bai kamata ya zama limami ba. To bare wanda za a samu yana shaye-shaye. Ibn Taymiyya ya ce cire shi a limanci wannan kamar wajibi ne. Ya ce musamman idan ma yana halatta shaye-shayen. Fa tafalla bil qibla wa huwa yusalli lin nasi, falamma ka abin da ya zo dan an samu wannan labarin Ta riwayoyi daban-daban. Akwai riwayar Abdullah bin Amrin. Abdullah bin Amrin ya ce an zo za a yi sallar azahar, tana yiwa wani mutum ne daban. Amara Rasulullahi rajulan yusalli bin nasi zuhra, sai annabi ya ce kai je kai musu sallar azahar. Da aka zo sallah, fatafala bil qibla wa huwa yusalli lin nas. Ana cikin sallan sai liman yayi tofi ta alƙiblan masallacin, ya tofa yawo. Falamma kana salatul asri, a lokacin da la'asar ya zo, kaga a ranar kenan, a ranar da annabi ya naɗa shi liman, a ranar ya cire shi. Arsala ila akara, da aka zo za a yi la'asar sai manzon Allah ya aika ma wani liman. Saboda haka da aka aika wa wani ya zo ya ba da sallah, fa ashfaqa ar-rajulul awwalu, wannan abin ya tada hankalin mutumin farko, ya ce to mutuncinsa ya zube ga unguwan. Sai ya rugo ya zo wajen manzon Allah, fa ja ila nabi, ya Rasulallah, an naɗa ni liman da azahar, kafin a yi la'asar kuma na ji labari an dakatar da ni, an ba an naɗa wani, na tabbata na yi wani ɗanyen aiki. To amma a nazala fiye shay'un, shin Allah ya saukar da aya ma game da ni? Shi tsoron ma da yake yi shine ko Allah ya saukar da aya shi ma munafiki ne. Ka duba fa laifin ka yi tofi ta alƙibla kurum, saboda me? Saboda taɓa hurumin Allah. Taɓa hurumin Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Ko Allah ya saukar da aya na zama munafiki? Sai manzo Allah ya ce la, a'a, Allah bai saukar da aya kai munafiki ba ne, walakin naka laifinka tafalta baina yadaika, kayi tofi ta gaba, wa anta ta umman nasa, kuma kana limantar mutane. Wannan tofi da kai, fa'azaita Allah wal mala'ika, saboda ka kayi ɓaci ga Allah kuma kayi ɓaci ga mala'iku, kayi ɓaci ga Allah, kayi ɓaci ga mala'iku. Kaga kenan wancan riwayar ta farko manzon Allah ya ce kayi ɓatanci ga Allah da manzonsa, wannan fa kayi ɓatanci ga Allah da mala'ikunsa. Ashe kaga hurumin su guda ne, da hurumin Allah da hurumin mala'iku da na manzanni guda ne. Hadisin yana Sahihu Targhib, shine hadisi na 289. Don haka yasa ba daidai ba ne musulmi ya kaskanta duk wani abin da yake da alaka da addinin musulunci. Wannan dalilin yasa kaga ba a son a ga mace ta ɗaura zanin da akwai sunan Allah a jiki ko akwai sunan Annabi Muhammad a jiki. Za ka iya gane me yasa? Me yasa? Saboda ai idan aka ce an rubuta sunan Allah a jikin zani, babu shakka akwai inda za a rubuta Allahu din zai zo daidai duwawun matan. Saboda haka tana zaune ita zauna akan Allahu. Me aka yi? Kaga kenan dai abin da ake cewa al-istihza'u wa yana zama isgilanci. Idan babu ganganci fa, idan ba ganganci ba ne fa, sai a ce al-istihana. Kaga dai ba tsira ba. Idan da gangan ne to babu shakka ridda ce. Idan ba da gangan ba ne to nan ma dai an wulaƙanta. Shi ake cewa al-istihana ko a ce al-ihtiqaru lillahi war rasuli aw al-islam. Abinda duk zai zama raini ga Allah ko raini ga manzon Allah ko raini ga addinin musulunci, to babu shakka yana ƙarƙashin wannan aya da muka karanta. Taɓa hurumin Allah da manzo yana zama sababin ridda idan mutum ya yi shi da gangan. Saboda haka yasa kake ji ana cewa wanda ya taka Alkur'ani ya yi ridda. Idan akan kuskure ne fa, ai bai yi ridda ba. Dalilin da yasa aka ce ya yi ridda saboda ya yi nufin kaskanta hurumin Allah, kuma duk wanda ya wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi. To sai mu je hurumi mataki na biyu, mai Allah maɗaukaki ya ce:
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Hurumi na biyu shine hurumin masu imani. Wannan shi ya nuna maka darajar annabawan Allah. Kaga in ka dubi hurumi na farko, Allah ya daidaita an manzanninsa da shi kansa. To sai aka gangaro hurumi na biyu, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati, waɗanda suke cutar da muminai maza da mata, bigairi maktasabu, ba tare da sun aikata wani abu ba, Faqad ihtamalu buhtanan, to hakika sun ɗauki laifin ƙage. Albuhtanu shine ƙage, kai ƙage ga wani abin da bai aikata shi ba. Wa ithman mubina, kuma za su tashi da laifi mabayyani, bayyananne, saboda babu shakka cutar da muminai maza da mata ba ƙaramin laifi ba ne. To a nan idan aka ce al'adha ta gefen muminai, wannan kana iya fassara ta da cutarwa, ba shakka. Don haka a nan idan aka ce walladina yu'zuna almu'minina wal mu'minati, zaka ce waɗanda suke cutar da muminai maza da mata. Amma wancan ayar ba za ka ce cutarwa ba. Saboda me? Saboda ka bambanta ad-dararu da kuma al'aza. Amma ta gefen muminai fa, an samu hadisin annabi da ya tabbatar da al'aza cutarwa ne. Hadisai da yawa, kamar misali akwai riwayar Muawiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in yusibul mu'mina fi jasadihi, babu wani mumini, babu wani abin da zai samu mumini a jikinsa, sai annabi ya ce yu'zihi, yana cutar da shi. Ashe kaga kamar kenan kai tuntuɓe, kamar kenan a samu zazzaɓi ya same ka, kunama ta harbe ka, ko maciji ya ciji mutum, kaga kenan wani abu a jikinka yana cutar da kai. Kaga sai annabi ya tabbatar da ma'anar al'aza shine ad-darar in an zo bayani ga mutane kenan. Amma ga Allah Tabaraka wa ta'ala al'aza akwai bambancin sa da ad-darar. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa kaffara anhu min sayyi'atihi, duk sa'ilin da wani abu ya cutar da mumini, to Allah yana kankare mai laifi. Shi yasa idan baka da lafiya sai a ce Allah ya sa ya zama kafara. Kafara wato saboda wancan magana ta manzon Allah, duk abin da ya shafi jikin mumini idan dai ya cutar da shi, to babu shakka Allah yana kankare mai zunubi ta dalilin wannan cutarwan. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3412. Ko kuma akwai hadisin Aisha, shi ma wannan hadisin yana nuna al'adha ta gefen muminai cutarwa ne. Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadruna azna zina inda Allah, ko kun san zunubin da ya fi zina girma a wajen Allah? Ƙalu, sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Ƙala, sai manzon Allah ya ce fa inna azna zina, zinar da tafi kowace inda Allah a wajen Allah, laifin da ya fi zina, ya fi kowace zina a wajen Allah, annabi ya ce istihlalu irdi imri'in muslimin, shine ka tozarta mutuncin mutum musulmi. Idan ka tozarta musulmi, kaga kenan ka ci mutuncinsa. Taɓa mutuncin musulmi, zunubin ya fi kowane zina girma a duniya. To da annabi ya faɗi wannan, in ji Aisha, sai annabi ya karanta wannan aya da muka karanta, walladina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan. Sai Allah ya ce wa isman mubina, zunubi mabayyani. Idan aka ce zunubi mabayyani, wato zunubin da girmansa a bayyane take, girman zunubin a bayyane take, ba sai ka zo kusa za ka gan shi ba, daga nesa kana ganin girman wannan zunubi. Wanne ne zunubin? Shine cin mutuncin musulmi, wanda in ka lura a wannan zamani sana'a ce ma, sana'a ce mai zaman kanta. Don haka idan ka kware sai a ringa biyan ka idan ana buƙatar a tozarta wani, alhali kuma ba ƙaramin laifi ba ne a wurin Allah. Tozarta mumini yana da girma, laifin yana da girma. Wannan hadisin yana Musnadul Imam Abi Ya'la, yana hadisi na 4621. Hadisai da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da cin zarafin mutum mumini, wulaƙanta mumini, tozarta shi da cin mutuncinsa babban laifi ne a wurin Allah. Hadisin yana da yawa. Misali akwai riwayar Sa'id ibn Zaidin, Wannan riwaya tana Sunan Abi Dawud, babun fil ghiba. Sannan akwai riwayar Al-Aswad bin Wahbin. Al-Aswad bin Wahbin kawun manzon Allah. Ka san mahaifiyar manzon Allah sunanta Aminatu bintu Wahbin. To akwai kaninta ana ce masa Al-Aswadu bin Wahbin. Saboda ka kawun Annabi kai tsaye ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah. Shi ma ya ruwaito hadisin da yake nuna taɓa mutuncin mumini ba ƙaramin laifi ba ne. Sannan akwai riwayar Sa'id ibn Zaidin, akwai riwayar Sa'id ibn Zaidin, akwai riwayar Al-Aswad bin Wahabin, akwai riwayar Qais bin Sa'din. Riwayar Qais bin Sa'din tana Musnad al-Imam al-Bazzar. Waɗannan hadisai ingantattu, akwai riwayoyi da suka inganta. In ka dubi Silsilatu Sahiha tun daga hadisi na 1433 za ka gani har zuwa hadisi na 1871, hadisai da suke magana akan taɓa mutuncin mumini ba ƙaramin laifi ba ne. Al-istitala shine al-ihtiqar wa taraqqu ala shay'in wa tarafu alaihi. Al-istitala shine mutum ya tsawwala musgunawa ga ɗan uwa musulmi, ya zama za ka wulaƙanta musulmi, za ka tozarta shi. To wannan shi ake ce ma al-istitala. To wannan babu shakka ba ƙaramin laifi ba ne. Ko dai ka taɓa mumini ta dukiyarsa ko ka taɓa mumini ta jikinsa, duk ɗaya ne. Don kamar yadda ya zo a littafin Aunul Ma'bud, malamin da yake magana akan cin mutuncin mumini sai ce li'annal irda a'azzu ala nafsi min al-mali. Mutuncin mutum ya fi dukiyarsa daraja. Mutuncin mutum ya fi dukiyarsa daraja. Saboda haka yasa ka taɓa mutuncin mumini kamar ya fi ƙarfin ka taɓa dukiyarsa. Taɓa mutuncin mumini ya fi taɓa dukiyarsa haɗari. Shi yasa al-Imamu Tibi yake cewa ja'alur riba naw'aini muta'araf. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya riba kashi biyu ne. Wa huwa ma yu'khadhu min az-ziyadati ala malihi min al-madyun. Mutum ne yana da dukiya, ya riƙa ɗaukan kuɗi yana bayarwa bashi. Idan za a biya shi sai a mar ƙari, sai a ce wane yana harka da kuɗin ruwa, wane yana cin riba. To shine ya ce riba iri biyu ce ta bayanin manzon Allah. Na ɗaya, mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya bayar, ya ba da bashi, idan an dawo za a biya shi a yi mai ƙari. Wa gairu muta'arifin, sannan akwai riba wanda mutane ba santa ba, in ji al-Imam Tibi. Ya ce akwai riba da mutane ba su santa ba ko ba su damu da ita ba. Ita wannan riba ɗin ita ce istitalur rajul lisan fi irdi sahibihi. Ka yi amfani da harshe ka ci mutuncin ɗan uwa musulmi, da shi da riba matsayinsu guda ne a wurin Allah. Har ma wannan da kayin ya fi wancan riba ta dukiya ɗin. Sun mufaddala ahadan nau'aini alal akhari. Sai da Annabi ya ba da misali, ya kwatanta da wanda zai ba da rance ya ɗora riba, rance na kuɗi, shine yana harka ta kuɗin ruwa kenan, interest, da wanda kuma zai tozarta wani da harshensa. Manzon Allah ya ce dukkan su riba ne. To sai Annabi ya fifita wanda zai tozarta musulmi da harshe, haɗarinsa ya fi girma akan wancan wanda kuma mu ba ma ganin akwai laifi ta tare da wannan. Amma in ka dubi masana hadisi da yawa sukan yi sharhi, suna ta'aliki akan matsala ta wato ɓatanci ga musulmi da harshe. Za ka gani a Taisiru Sharhu Jami'i Sagir na al-Imam Munawi a juz'i na farko shafin 347. Hakanan Ibn al-Usaimin a littafin Sharhu Riyadu Salihin a mujallar na 6 shafi na 104, da Fathul Bari al-Imam Ibn Hajar shi ma ya yi magana a kai. Hakanan in ka dubi Aunul Ma'bud wanda yana mujallar na 10 shafi na 400. Masana hadisi suna tsawatarwa ƙwarai game da amfani da harshe a tozarta musulmi. Ka kiyaye taɓa musulmi da harshenka. Mu za mu ɗauka abu ne mai sauƙi, wallahi yana da girma a wajen Allah.
Kaga wannan aya da muka karanta, abin da take tabbatar mana, Allah ya ce isman mubina, laifi ne mabayyani. Da kuma shi musulmi mumini huruminsa baya karewa dan ya mutu, kamar yadda aka hana ka taɓa mumini mai rai, in ma ta gulma ko ta ɓatanci da harshe. Bare yanzu ma da ake harka na social media, za ga mutum ya sa wani a gaba, ana hira, ana tattaunawa, iya kalmar da ta zo mai zai faɗa. Shi yana ganin yanda kafirai suka ɗauka babu komi, shi ma haka yake ganin babu komi. Kuma babu shakka abu ne mai girma a wajen Allah. To ba ma mai rai ba, hatta matacce, in dai mumini ne, taɓa shi matsala ne. Ka taɓa mumini da ya riga ya mutu, shi ma haɗari ne. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali, akwai hadisin Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce: la tasubbul amwata, kar ku zagi matattu, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Ai matacce ya riga ya isa ya tarar da abin da ya gabatar. Idan mai kyau ne ya tarar da shi, idan mara kyau ne ya tarar da shi. Kaga baya buƙatar ma zagin da zaka mishi. Manzo Allah ya ce kar ku zagi matattu. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, musamman ya masa babi, babu ma yunha an sabbil amwati, hadisin 329. Kaga ya gwada maka mumini ko da ya mutu huruminsa yana nan. Ko da mumini ya mutu huruminsa yana nan. Akwai wata riwaya ta Aisha kuma, wannan tana Sunan Abi Dawud. Annabi ya ce: idza mata sahibukum, idan dan uwa musulmi ya mutu, fad'uhu, to ku ƙyale shi, wala taqa'u fihi, kar ku auka mar da magana. Komai laifin mutum, in musulmi ne aka ce maka ya mutu, to kame bakinka kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan umarni manzon Allah ya bayar. Kaga Annabi ya hana kenan musulmi ya ringa tattauna abin da ya shafi dan uwa musulmi wanda ya riga ya rasu. Akwai riwayar Aisha take cewa: zukira inda nabiyyi halikun bisu'in. Wata rana a kusa da Annabi sai aka bayyana labarin wani mutum wanda ya halaka ta dalilin wani laifi, ya aikata wani laifi, a dalilin wannan laifi ya halaka. To sai manzon Allah ya ce: la tadhkuru halakakum illa bi khairin. Ko da musulmi ne ya halaka, kar ku riƙa ambaton shi sai dai idan za ku ambaci alkhairinsa, amma duk wani abu da ya yi mara kyau ku daina ma magana a kai. Ita wannan lahira kuwa hanya ce wanda duka za mu bi ta. Wannan hadisi ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1174. To don haka ba ma rayayyu ba, hatta matattu manzon Allah ya hana a zage su. Kuma baya ga zagin ma kansa, duk abin da za ka iya yi na cutarwa ga mai rai, an ce kar ka yi shi ga matacce, saboda huruminsa yana nan. Misali, akwai hadisin Amru bin Hizam, Amru bin Hazmin al-Ansari. Amru bin Hazmin al-Ansari ya ce: ra'ani Rasulullah, Annabi ya ganni, jalisan ala kabrin, na zauna akan wani kabari, ina zaune. Kaga shi yana ganin ba laifi ba ne. Faƙala, sai Annabi ya ce: ya sahibal kabri, ya kai mai zama akan kabari, anzil min alal kabri, ka sakko daga kan kabarin nan, la tu'udhi sahibal qabri wala yu'zika, kar ka cutar da wanda ke cikin kabarin, kar shi ma ya cutar da kai, kar ka cutar da shi, kar ya cutar da kai. Hadisin ingantacce ne. Kaga ya gwada cewar zama da aka yi akan kabarin ai ba akan shi ba ne, amma duk abin da zai iya zama raini idan za ka yi wa mai rai, to ba a son ka yi wa matacce. Idan a ce mutum yana da rai, za ka iya zuwa yana kwance ka zauna a kan shi, ai kaga ba za ka so ka yi haka ba. To don me za ka yi wa kabarinsa? Don in ka zauna akan kabarinsa, kamar yana da rai ka iya zuwa ka zauna a kan shi ne. Kaga akwai raini, akwai wulakanci. Akwai riwayar da ta zo ta Amru bin Hazmin al-Ansari, ko kuma aka ce Umaratu bin Hazmin al-Ansari, ya ce ra'anin nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ganni wa ana muttaki'un ala qabrin, na jingina da wani kabari. Kaga wannan riwayar bai ce na zauna ba, na jingina ne da wani kabari. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, la tu'zi sahibal qabri, kar ka cutar da wanda ke cikin kabarin nan. Shi ma isnadinsa ya inganta. Don haka in ka dubi littafin Subulus Salami, al-Imam San'ani mai littafin Subulus Salam a juz'i na 2 shafi na 120 ya ce innahu nuhiya an adhiyatil maqburina min almu'minin, annabi ya hana a cutar da muminai da aka riga aka binne su. Wa aziyatul mu'min muharrama bi nassil qur'ani, ya ce ai cutar da mumini a kowane hali alqur'ani ya haramta mana shi. Sai ya ce ga ayar da alqur'ani ya haramta mana, ya karanta wannan aya ta 58, wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, al-imamu San'ani ya ce to dalilin wannan aya shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta abin da zai zama cutarwa ga mumini a bayan mutuwarsa, saboda wannan aya ta haramta cutar da muminai maza da mata ta kowace hanya. Wato mutum ya yi ƙoƙari, kamar da Abdullahi bin Abbas yake faɗa, ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka bar duniyan nan ba tare da shaidar ka cuci wani mumini ba, to babu shakka kai ne babban sa'a. Domin mumini yana da hurumi, yana da daraja a wajen Allah. Duk wanda ya taɓa wannan hurumi, to babu shakka zai gamu da Allah a ranar kiyama. Allah Maɗaukaki ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai kuma ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.